Isra'ila ta yi barazanar komawa yaƙi idan har Hamas bata mutunta yarjejeniya ba. Amnesty ta buƙaci dakatar da keta haddin masu zanga-zanga gabanin zaɓen shugaban ƙasar Cote d'Ivoire. Shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da alhini game da mutuwar madugun adawar Kenya Raila Odinga. Isra'ila ta ce za ta dawo filin daga idan har ƙungiyar Hamas ba ta mutunta shirin zaman lafiya da shugaba Donald Trump ya gabatar kan kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba. Ministan tsaron Isra'ila Israel Katz shi ne ya bayyana hakan a lokacin da hukumomin ƙasar suka karɓi gawarwakin wasu fursunonin yaƙi guda biyu daga ƙungiyar Hamas, inda ya ce har yanzu suna buƙatar ƙungiyar ta Hamas da ta mutunta yarjejeniyar da aka cimma wajen miƙa musu sauran gawarwakin da ke hannunta. Tun bayan fara aiwatar da sabuwar taswirar zaman lafiya ta shugaba Donald Trump a ranar Litinin, ƙungiyar Hamas ta miƙa fursunonin yaƙi 100 wato 20 kenan ga Isra'ila, yayin da hukumomin Tel Aviv suka miƙa kimanin 2,000 ga Falasɗinawa. Kafin miƙa gawarwakin mutanen guda biyu, Hamas ta riga ta miƙa 28 ga gwamnatin Isra'ila. Ƙungiyar Amnesty International ta buƙaci gwamnatin Cote d'Ivoire da ta dakatar da murƙushe 'yan adawa gabanin babban zaɓen shugaban ƙasar da za a gudanar a ranar 25 ga watan Oktoba. Al'amuran siyasa na ci gaba da zafafa a ƙasar sakamakon hukuncin da kotu ta yanke na haramta wa tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo da madugun adawa Tidjane Thiam tsayawa takara domin ƙalubalantar shugaba mai ci Alassane Ouattara. Ƙungiyar Amnesty International ta zargi hukumomin Abidjan da murkushe masu zanga-zangar lumana domin nuna fushinsu kan yadda al'amuran siyasa ke tafiya a ƙasar. 'Yan adawa ƙasar ta Cote d'Ivoire sun ce wato za su kira zanga-zangar gama gari nan da wani lokaci domin ƙalubalantar gwamnatin Alassane Ouattara. Shugabannin ƙasashe da gwamnatoci na ci gaba da miƙa ta'aziyarsu ga iyalai da kuma gwamnatin Kenya sakamakon mutuwar madugun adawar ƙasar Raila Odinga. Shugaba William Ruto ya ayyana zaman makoki na kwanaki 7 domin ci gaba da alhinin mutumin da ya bayyana shi a matsayin ɗan kishin ƙasa. Shugaban ƙasar India Narendra Modi ya bayyana marigayin a matsayin dattijo mai ƙaunar al'ummar India. Kazalika shugaban tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya ce Odinga ya kasance abin koyi ga masu rajin tabbatar da dimokuraɗiyya da dama a nahiyar Afirka. Raila Odinga ya yi takarar shugabancin ƙasar Kenya aƙalla sau biyar, amma bai yi nasarar zama shugaban ƙasa ba. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Kamfanin Nestle na ƙasar Switzerland da ke samar da kayan shayi da sauran abincin gwangwani ya sanar da cewa zai rage ma'aikata aƙalla 16,000 cikin shekaru 2. Shugaban kamfanin Philipp Navratil ya sanar da cewa za su rage ma'aikatan kamfanin ne da ke aiki a ƙasashe da dama a wani mataki na farfado da kamfanin tare kuma da tafiya da zamani kan yadda al'amuran kasuwanci ke tafiya. Kamfanin Nestle ya sanar da cewa ya asarar kashi ɗaya bisa wato kashi 1.9 kenan bisa ɗari, kimanin euro biliyan 71 a cikin watanni 9. Matakin kamfanin na zuwa ne a daidai lokacin da kamfanoni da dama musamman a nan yammacin duniya ke rage ma'aikata sakamakon matsalar tattalin arziki. Rahotanni daga birnin Lima na ƙasar Peru na cewa akalla 'yan sanda 55 ne suka jikkata tare da wasu fararen hula guda 20 a yayin arangama da aka yi tsakanin jami'an tsaro da masu zanga-zangar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kan yadda hamshakan attajirai suka mamaye siyasar ƙasar ta Peru. Shugaba Jose Jeri da ya hau kan karagar mulkin ƙasar a ƙasa da mako guda shine tabbatar da tashin hankalin da ya biyo bayan zanga-zangar wanda ya jikkata 'yan sanda kamar yadda ya wallafa a shafin sana X. Zanga-zangar na zuwa ne kwanaki bayan majalisar dokokin ƙasar ta Peru ta tsige shugaba Dina Boluarte da ake zarginta da cin hanci da rashawa a ƙasar da ke shiyar kudancin Amurka. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To a rahotannin mana yau za ku ta cewa an gudanar da wani taron koli na malaman addinin musulunci a jihohin arewacin Najeriya. Nan gaba kaɗan za a ji mai taron ya kunsa, amma bar mafara daga Kamaru.
An sami yamutsi yayin da 'yan sandar kwantar da tarzoma a wasu biranen ƙasar, inda ɗaruruwan magoya bayan Issa Tchiroma Bakary suka yi wato cincirindo kenan zuwa wata cibiyar hukumar zaɓe a birnin Duwala, inda suke zargin jami'an hukumar da ci gaba da baiwa mutane damar kaɗa ƙuri'a kwanaki 4 bayan zaɓen shugaban ƙasar. Wakilinmu Zakar Sadu na ɗauke da ci gaban wannan labari.
Dubban mutane ne suka yi cicirindo zuwa cibiyoyin hukumar zaɓe a wasu biranen Kamaru kamar Duwala, Bafoussam, Can da kuma Kusuri da ke arewa mai nisan ƙasar, domin nuna ɓacin rai ɗauke da tutar Kamaru, suna kururuwa da sunan Issa Tchiroma Bakary shine ya lashe zaɓen shugaban ƙasa, sakamakon bayanai da ke hannunsu, duk da cewa akwai shaku da ke tattare da magoya bayan Issa Tchiroma Bakary kan sahihancin zaɓen, saboda faɗarsu akwai abin da gwamnati ke shiryawa na hana ɗan takararsu lashe zaɓen. Suna zargin cibiyar hukumar zaɓe na Duwal na biyar da baiwa 'yan jam'iyya mai mulki damar ci gaba da ƙada kuri'a bayan zaɓe, lamarin da ya tayar da jijiyar wuya suka toshe hanyoyi. Al'umma ta riga ta zaɓi ɗan takararta, sun kasa faɗin gaskiya akan wanda ya lashe zaɓen a dukkan faɗin ƙasar. Lokaci yayi da za mu faɗa wa kawunanmu gaskiya, domin abin da ya faru ranar 12 ga watan Oktoba ya shiga tarihi. Shi yasa babu wanda zai hana abin da ya faru. Mu abin da muke buƙata shine zaman lafiya da canji kawai. Sakamakon toshe hanyoyi ne ya sa 'yan sandan kwantar da tarzoma suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa masu zanga-zanga, kana sun kuma kama da dama daga cikinsu, lamarin da ya tilasta wa hakimin yankin Vori, Siliya Marin Fogo, halartar wajen zanga-zangar.
Et ont entrepris de diffuser des
Hakimin yankin Vori ya ce mutane na yada labarun ƙarya wanda yake nuna cewa ana ci gaba da zaɓe a cibiyoyin hukumar zaɓe, ana cusa akwatunan zaɓe da makamancin haka. Wannan zargi ne kawai da bai da tushe. Ba za mu taɓa yarda a haddasa rikici a Duwala ba.
Du désordre à Douala.
A garin Bafoussam da ke yammacin Kamaru kuwa, ɗaruruwan magoya bayan Issa Tchiroma Bakary ne suka yi cicirundo zuwa ofishin mai gabatar da shari'a, inda aka kama shugabar jam'iyyar SNC na Bafoussam bayan zaɓen shugaban ƙasa, wanda Issa Tchiroma Bakary cikin sanarwarsa ya ce ana tilasta mata ta yarda da nasarar RDPC a garin. A bisa bayanai da suka tattaro, ya nuna cewa Issa Tchiroma Bakary ne ya lashe da tazara masu yawa da kaso 73 bisa ɗari, yayin da Paul Biya ya samu kaso 13 kacal. Mu al'umma 'yan Kamaru na garin Bafoussam mu riga mun san gaskiya, ko da wani abu ake neman kitsawa zai fito daga cikin wannan gida, za mu san abin da ya faru. A ranar Talata ta gabata ne Issa Tchiroma Bakary ya yi iƙirarin lashe zaɓe sakamakon bayanai da aka tattaro daga mazaɓu sama da 31,000 a faɗin ƙasar. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. A yayin da ake kallon ta'azzarar rashin tsaro a ƙasar, gwamnatin Najeriya ta nemi ƙasashen duniya da su haramta cinikin ma'adanan da ake haƙa ba bisa ƙa'ida ba. An da kiyasta cewa Najeriya na asarar abin da ya kai dalar Amurka miliyan 9,000 sakamakon ayyukan 'yan bindiga kenan da masu haƙar ma'adanai a wasu sassan arewacin ƙasar. Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Tun a shekara ta 2019 ne dai ƙasar ta tsayar ɗaukacin haƙar ma'adinai a wurare irin su Zamfara, nufin shawo kan ƙaruwar zubar jini na masu ta'adda. To sai dai kuma har zuwa yanzu tarayyar Najeriya na kallon kulala ta matasan da ke ta karkata zuwa ga sana'ar haƙar ma'adinan ba izini. Abuja da ta nemi ƙasashe na duniya su haramta cinikin ma'adinan da ke fitowa daga tarayyar Najeriya akan hanyar daƙile cinikin da ke tasiri cikin rashin tsaron ƙasar. San Abdullahi Shinkafi na sana'ar haƙar ma'adinan a tarayyar Najeriya, kuma ya ce satar ma'adinan da ma cinikinsu ya wuce da sanin ƙauyayen da ke dako na bindiga da suna na ta'adda.
Su 'yan ta'adda wa adda ilimi mu'amala ƙasashen waje da yake hita da zinari? Saboda haka sai a binciki waɗanda ke da madahun iko, waɗanda suke da iya hulɗa da Turawa, waɗanda ke hitar da waɗannan kaya. A ƙa'ida ba wanda za a yi ka hitar da ma'adani sai an biya kuɗi na ƙasa, shine royalties. Sai kuma kana da lasisi, shine export license. Ina dan ta'adda duk ya san wannan ƙa'idodi?
Wayewa ta zamani cikin aikin laifi ko kuma ƙoƙarin ɗora kare laifin kura. A baya dai ƙasashe na duniya sun kai ga haramta lu'ulu na Saliyo cikin neman ƙara jiki cikin ƙasar.
To sai dai kuma da kamar wuya matakin roƙon ya kai ga sauyin lamura a cikin tarayyar Najeriya a halin yanzu. A tunanin Kabiru Adamu da ke shafi bisa rashin tsaro.
A baya-baya an samu lokuta inda ƙasashe suka ɗau matakai, har da ƙasar Sierra Leone, amma kaga har yanzu matsalar tana nan. Najeriya kafin ta je waje, to kamata ya ta gyara nata. In ka je ƙauyuka, ka je wurare inda ake da ma'adinan nan, za ka ga yadda ake haƙan ma'adinan. A yawancin ma'adinan nan in an sace su ana fitar da su ne ko ta airport airport, tashoshin jiragen ruwa, ko kuma a bi ta daji. To kaga sai mun inganta iyakan mu kenan. Kuma wannan hakki ne wanda ke kan jami'an tsaro.
Ko bayan rashin tsaron dai, Najeriya kan yi asarar abin da kai dala Amurka miliyan 9,000 a shekara daga cinikin ma'adinan ta hanya ta haramun. Babbar kasuwa ta ƙauyuka kafa ta ta'adda a ɓangaren ɗaruruwa na masu ƙoƙarin aikin tsaro da nufin kawai da kai da gwamnati. Barista Bello Galadidai na zama tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi a Zamfara da kuma ke faɗin komawar ma'adanan zuwa ga jihohi na iya sauya da dama ƙoƙarin rage rikicin rashin tsaron da ke a tarayyar Najeriya a halin yanzu.
A dukkan abin da ya shafi ma'adini a mai da shi ƙarƙashin hurumin gwamnatocin jihohi, ya zama su ne za su nemo ma'adinin nan su sarrafa shi kuma su saida shi yadda suke buƙata, sai su ba gwamnatin tarayya haraji. A maimakon yadda tsarin yake yanzu cewa kowane ma'adini ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake. To wannan shi ya sa su gwamnatocin jihohi suke sako-sako da abin da shafi kula da waɗannan ma'adinai ɗin saboda ba nasu ba ne.
A lokuta da daman gaske dai zinari da malagoron ma'adanan tarayyar Najeriya na karewa ne a kasuwanni na ƙasashen Larabawa da kudancin Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To madalla. A dai Najeriya an gudanar da wani taron koli na malaman addinin Musulunci na jihohin arewacin ƙasar, wanda ya mayar da hankali kan matsalolin tsaro da kalubalen tattalin arziki da kuma tsari na zamantakewa. Ibrahima Yakubu ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Makasudin taron kolin malaman arewacin Najeriya 19, wanda mai alfarma sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku tare da majalisar koli ta tabbatar da shari'ar Musulunci a Najeriya suka shirya, domin dai tattaunawa ne kan haɗin kan musulmi da zaman lafiya da kyautata dangantakar 'yan uwantaka tsakanin al'umma. Tare ma dai da lalubin mafita daga kalubalen matsalar lalacewar tsaro, a cewar dai Dr. Bashir Aliyu Gidan Kaya, shugaban majalisar koli a Najeriya.
Wato abubuwa da suka taso na ƙalubale na ƙoƙarin kawo rikicin ƙabilanci da jefa abin da yake da babu shi. Akan haka muka ga kan cewa a tattaro wannan taro na sama da mutum malami 500 da suke kowanne yana da ƙungiyarsa da kuma mabiyansa, a tsaya a fuskanci hanyoyin da za a yi maganin waɗannan abubuwa.
Kasidu daban-daban ne da aka gabatar, musamman kalubalen kafafen sada zumunta ga haɗin kan musulman Najeriya. Abin kuma da ya sanya fitaccen malamin addinin musulunci nan a Najeriya, Sheikh Dr. Ahmed Gumi, ke ƙara bayar da haske.
Wato in Arewa ta samu zaman lafiya, insha Allah muna fata Najeriya gaba ɗaya za ta samu zaman lafiya. Malamai su zauna su ga abin da yake maslaha ga kowa inda za a samu zaman lafiya. Kaga irin ƙasan Zamfara inda yake akwai ma'adinai da yawa, za ka ga abun ya ƙici ya yawa. Amma ƙasa kamar a ce Bauchi ko Gombe ko Jigawa, ba za ka samu irin wannan hayaniyar ba. Ba wai don ba makiyaya ne ba kuma babu manoma, a'a, ya fi tsanani a wuraren nan domin ma'adinai.
Da yake gabatar da nasa jawabin a wajen taron, Sanata Abdulaziz Yari daga Zamfara jaddada buƙatar sanya dokokin kula da kafafen sada zumunta na zamani ne ya yi.
Shi wannan tsarin na social media a Najeriya ne kawai za a cewa wai akwai tana da gatan da ba mai cewa komai game da ni. America na suka suna da tsari, Birtaniya suna tana da tsari, a Faransa tana da tsari, a Europe duka ba tana doka, ƙasashen Laraba tana doka, amma don me za a ce a Najeriya ba doka?
Sarkin Zazzau Ambassador Alhaji Nuhu Bamalli ne da ya wakilci sarkin musulmi Alhaji Abubakar Sa'ad na uku a wajen taron, da ke ƙara janyo hankalin musulmi akan ƙarfafa zamantakewa da haɗin kai.
Kuma haka shi ma mai alfarma Sultan Musulmi ya faɗa cewa idan babu haɗin kai ba za a samu ci gaba ba, ba za a samu daidaituwa ba, ba za a iya kuma samun nasarori a wayansu kudure-kudure wanda ake da su don ci da wannan addini namu gaba ba.
Daga cikin manyan malaman arewacin Najeriya da suka halarci taron dai akwai.
Sunana Ibrahim Khalil Kano. To, a taƙaice na yi bayani ne cewar idan dai al'ummar musulmi a Najeriya da ma duniya ma baki ɗaya muna son fahimtar juna da haɗin kai da zaman lafiya, na ɗaya dole mu raya littafin Shehu Ɗan Fodiyo. Na biyu, ba yanda za a samu haɗin kai sai da mutunta juna da karrama juna da girman fahimtar juna. Wajibi ne mu sani in aka tada matsala ta taso tsakanin al'umma, sulhu shine gaba da yin hukunci.
Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. Kafin mu ci gaba, a saurari wannan saƙo.
DW ra'ayin malamai.
A farkon wannan mako, Isra'ila da Hamas sun kawo ƙarshen yaƙin da suka shafa shekaru 2 suna fafatawa a zirin Gaza bisa jagorancin shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai hankula sun karkata kan tanade-tanaden yarjejeniyar, musamman batun ɗorewarta da janye sojojin Isra'ila daga Gaza da kuma kwancewa Hamas ɗamara. Shin anya wannan yarjejeniya za ta ɗore kuwa? Sannan ya batun sake gina Gaza da yaƙi ya ɗaiɗaita da kuma kafa ƙasar Falasɗinu da waɗansu ƙasashen duniya suka yi imanin cewa shine mafita ga rikicin? Maudu'in kenan da shirin ra'ayin malamai na wannan mako zai duba.
To madalla, da fatan za a tara a shirye-shiryenmu na ƙarshen mako. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar. Gwamnatin ƙasar ta yi ƙarin kuɗin awon man girki kenan da ake shigar da shi ƙasar daga ƙetare. Matakin da masu saye da sayarwa da sauran al'umma ke ganin zai sa farashin man yayi tashin gwabran zabi a kasuwannin ƙasar. Wakilinmu Salisu Kaka daga birnin Maradi na ɗauke da rahoto.
A cikin wata takardar sanarwa ce mai ɗauke da saƙon hukumar kwastan a ranar 13 da kuma ranar 14 ga watan Oktoba ne, 'yan kasuwa da sauran al'umma suka samu labarin matakin ƙarin kuɗin awon mai na girki da kahin matakin ake yi a jika 3.5, amma yanzu kuɗin suka haura zuwa jika 8.5 da dala 40. Andu Garba, ɗaya daga cikin masu aikin transit na kayayyakin da ke shigowa daga waje, ya ce in ba a yi hankali ba, to akan talaka ne dai za ta ƙare.
Sakamakon da zai ba da bai wuce duk bisa talaka ne, amma mu abin da muke gani, muna fatan dai duk abin da zai sha talaka ya zamanto a ce sauƙi ne. Yanzu wannan tsari da aka ɗauko na ƙarin kuɗin mai ya kamata a ce a sauƙa ma talaka.
Al'amarin dai yana son dubawa, kamar yadda sakataren ƙungiyar 'yan kasuwa na babbar kasuwar birnin Maradi, Muhammad Sani Rabiu, ya bayyana ma DW.
To mu dai muna kira ga magabata wanga al'amarin a duba shi.
A cewar Abdu Dannaito, kakakin ƙungiyar kare hakkin ɗan adam ta Kodaye, ya danganta da manufar da hukumomin suka sa a gabansu ta hanyar ɗaukar wannan mataki.
In dai haka ne suka maida, to ba amma 'yan ƙasar na adalci ba. Na farko, in ka wannan abin da aka yi don a hana man waje ne don mu yi amfani da na gida, to sai mu ce alhamdulillah, an yi mai kyau. Allah sa su magabatan su gane, saboda yanzu ba abin da ya kamata a yi sai ma talaka sauƙi.
Sanin kowa ne da a shekarun baya jamhuriyar Nijar ta yi suna ta hanyar kamfanonin sarrafa man gujiya da aka girka a birnin Maraɗi da garin Mata Mai, kafin daga bisani kamfanonin su durƙushe. DW ta jiyo ra'ayoyin wasu 'yan kasuwa da ma sauran al'umma kan wannan mataki na ƙarin kuɗin awon mai na girki.
Ƙarin kuɗin awo ba shi ba ne ke sa a yi recette. Amma auna da arha shi ke sa kaya su zo. A yi sauƙi shi ke sa a samu recette. Amma da ka zo kan lissa haka ga in kawo kwantina ta mai miliyan kaza za ka kashewa, nawa za ka haɗa kuɗin in ka sai da man, sai ka fasa.
Ba yiwuwa ga ƙasanmu mu raya ƙasanmu da mu raya ƙasar wasu. In dan dai haka na ni a ra'ayina, to ta hito ita 'yan ƙasa bayani.
In son samu ne wa masu kuɗi su hiddo kuɗi a tare kamfanin nan su wa'anda za su ƙirƙira sabi su ƙirƙira sabi. So ake har yanzu ita Nijar ta ƙi ci gaba, Alhaji, a ce har yanzu odan mai muke, mai wanda ke bisa kasuwa bai shiga wanga tsari ba.
Wannan mataki dai na zuwa ne daidai lokacin da karamcin kuɗi da matsin tattalin arziki da mako ma bayan harkokin kasuwanci ke ci gaba da cin karensu babu babbaka. Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
To madalla. Jamhuriyar Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya da suke fuskantar ƙalubalen abinci kamar sauran ƙasashe masu tasowa da kuma matalauta. Albarkacin ranar abinci ta duniya, Salisu Bukari na ɗauke da rahoto kan batun samar da abinci a ƙasar ta Nijar.
Taken ranar ta bana dai shine hannu da hannu don samar da ingantaccen abinci da makoma ta gari, inda aka yi kira ga haɗin gwiwar ƙasashen duniya don gina zaman lafiya mai ɗorewa ta hanyar samun wadatar abinci a nan gaba da haɗin gwiwar gwamnatoci, ƙungiyoyi da ɓangarori daban-daban na al'umma domin canza tsarin abinci da ake nomawa har kowa ya samu abinci mai kyau ya kuma yi rayuwa cikin nutsuwa da walwala. Kuma a duk shekara Ƙungiyar Alternative Espaces Citoyens na ƙoƙarin tunatar da magabata nauyin da ya rataya a kansu tare da jan hankalin al'ummar karkara zuwa ga aiki. Andre jami'i ne a sashen kula da 'yancin samar da abinci a ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens.
Tana tunatar ma da al'umma ga baki ɗaya mahimmancin wannan rana. Ma'ikwanta kuma tana tunatar.